أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan kashi ne na biyu, ci gaba ne akan kashi na ɗaya. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatul Arabiyya li Ghairi Natiqina Biha, juz'i na biyu, wallafar malami Dr. B. Abdurrahim na Jami'atul Islamiyya ta Madina. Wannan shine darasi na 15. Kamar yadda muka saba a cikin kowane darasi, muna koyon harshen Larabci, muna la'akari da sassan da aka gina Larabci a kansu, nahawu, sarf, mufradat da kuma uslub. A wannan darasi namu na 15 za mu duba maudu'ai guda huɗu. Maudu'ai biyu wanda za mu gani sababbi ne wanda ba mu tattauna a kansu ba a baya, da annahai da kuma wani sashe na nawasikh, waɗanda kuma aka riga aka ɗan yi bayani, aka yi tsokaci a darussan da suka gabata, wanda suka ƙara maimaituwa a wannan darasi su ne abin da suka shafi annafiyu da kuma at-ta'ajjub. To kamar dai yadda muka sani, shi annasakh yadda muka yi bayani shine al-yare at-taghyir wal izala, wato canja abu da kuma gusar da abu. A kuma istilahi yaren malamai shine taghyir hukmul mubtada wal khabar, shine canjin hukuncin da mubtada yake ɗauka ko kuma khabar. Idan mubtada a asalinsa zai ɗauki rufa, marfu'i ne, to ya canja da halin shi na zama marfu'i ya koma mansubi ko majruri saboda shigar wani daga cikin harafai ko kuma fi'ilai. To kamar yadda muka sani, su dai annawasikh wanda suke janyo wannan canji akan kalmomi ko jumloli sun rabu gida biyu. Akwai alhuruf, akwai al'af'al, harafai da fi'ilai. Al'af'alun nasikha ko a ce al'af'alun naqisa, su aikinsu shine akwai waɗanda allati tarfa'ul mubtada wa tansibul khabar, wanda suke ɗaukaka mubtada, wato su masa rufa, su yi wa khabarin nasaba. Waɗannan su ne kana wa akhawatuha da kuma kada wa akhawatuha. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan kana wa akhawatuha, wannan darasin kuma za mu ga kada wa akhawatuha. Sannan akwai waɗanda suke allati tansibul mubtada wal khabar, suna yi wa mubtada nasaba da kuma khabarin shi ma duka su mai nasaba, zanna wa akhawatuha kenan. To su waɗannan kada wa akhawatuha su ake cewa af'alul muqaraba war raja wa shuru', wato fi'ilai wanda suke nuna kusanci, an kusa yin abu, ko kuma fi'ilan da suke nuna raja'i, wato fata, da kuma fi'ilai wanda suke nuna shuru', wato fara abu. To aka ce su dai kada wa akhawatuha min al-af'alin naqisa, su ma suna da cikin al-af'alun naqisa kamar kana wa akhawatuha. Ta'mal amala kana wa akhawatuha, aikin su ɗaya da kana wa akhawatuha. Fa tadkhulu ala al-jumlati al-ismiyya, za ta shiga cikin jumla ismiyya, fa tarfa'u al-mubtada, ta yi wa mubtada rufa, wa yusamma ismuha, a sa a kira shi sunanta, wato ismu kada. Wa takunu al-jumlatu al-fi'liyya ba'daha fi mahalli nasbin khabraha, sai kuma jumla ta fi'iliya da take zuwa a bayan wato sunan, sai ta zamanto ta mata nasaba ko kuma ta kasance a cikin mahallin da ya kamata a yi wa khabarin wato kada nasaba. Abin da ake nufi shine ita kada wa akhawatuha ba a ganin mufrad a matsayin khabar. Khabar ɗinta, tunda yadda muka san cewa khabar yakan kasance ko mufrad ko kuma jumla. Jumlan na imma ismiya ko kuma me, ko kuma fi'iliya.
Ko kuma shibhu jumla. To ita kada wa akhawatuha, ita nau'in kabarinta shine jumla fi'iliya, babu mufrad, babu kuma jumla ismiya. To wannan jumla fi'iliya da za ta zo ita take zamantowa a matsayin khabar, kuma dama shi khabar na kada wa akhawatuha kamar kana wa akhawatuha ne, mansubi ne, shine abin da ake nufi. To ga su nan, kada wa akhawatuha muka ce sun rabu gida uku. Akwai ma dalla alal muqaraba, wanda suke nuni kan cewa an kusa aikata wani abu, kusantuwar aikata wani abu. Akwai kuma ma dalla ala raja, wanda suke nuni akan fata. Akwai ma dalla ala shuru'i wal bada'i fil amal, wanda suke nuni akan fara wani aiki. Na farko akwai kada, ma dalla ala muqaraba. Akwai kada wanda shine malam ya kawo a cikin darasi. Kada wato ya kusa, au shaka ita ma tana nufin dai au an kusa, haka kuma karaba. Waɗannan guda uku in kaga sun zo suna nufin an kusa aikata wani abu, kamar inda Allah yake cewa ma kadu yaf'alun. Ma dalla ala raja, akwai asa, akwai hara, akwai ikhlaulaqa. Akwai kuma ma dalla ala shuru'i wal bad'i fil amal, akwai ja'ala, akwai akhadha, akwai ansha'a, akwai shar'a, akwai tafiqa, akwai aliqa. Waɗannan su ne. Kaga kenan jumlar su sun tashi guda 12. Amaluha, kaga da kana da kada aikinsu ɗaya, za su shiga cikin jumla ismiya, su yi wa mubtada rufa, su yi wa khabar kuma nasaba. Sai kuma alhurufin lati tashbahu laysa fil ma'ana, wato harafai da suke kwatantar laisa a cikin ma'ana, wanda mun yi wasu a cikinsu a baya. Su wato menene to kuma ma'anar laisa? Ana nufin annafi, kore abu. Laisa al'amru kazalik, al'amarin ba haka yake ba, ka kore kasantuwa al'amarin yadda ake tunani. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum, ka gani inda Allah yake korewa. To waɗannan harafai guda huɗu sukan zo dukansu da ma'anar laisa idan suka zamanto sun ɗauki sigar da za ta ba da wannan ma'ana ta korewa. Na farko in, na biyu ma, na biyu la, da kuma lata. Mun gama a darasin da suka gabata, mun ga la a darasin da suka gabata. Ala tadhhabu ila al-madrasa, ka gani, mun gani. To la annafiya kenan. Mun ga kuma ba mu dai bayani akan lata ba da kuma in, sai a darasin da za su zo nan gaba. Fi'ili, muka ce fi'ili ya rabu gida uku, akwai madi, mudari'i da amr. Muka fara karatu akan al'amr, muka ce al'amr shine talbu al'amal. To al'amr shi al'umarni, ko dai kasance ana ɗalabi ne, wato ana neman mutum ya abu yi kenan, ko kuma annahi, ko kuma ana neman ya ƙauracewa abu, wato ana hannunsa kenan, an hane shi, bari. Shine ake cewa yi da kuma bari, yi na yi, bari na bari. To duka biyun umarni ne, ko dai ya kasance an yi umarni da neman a aikata abu, ko kuma an yi umarni da neman a bar aikata abu. A darasin da ya gabata mun ga sigar da ake yi ta wurin neman a aikata abu, if'al. To yau kuma za mu ga sigar neman kar a aikata abu, wanda ake amfani da la annahiya. Shi yasa muka kawo la annafiya a ƙarƙashin alhurubul lati tashbahu laysa fil ma'ana, saboda mutane a fahimta cewa la ɗin ta rabu gida biyu. Akwai la annafiya wacce take kore abu, wacce take kama da laisa a wurin aiki. Akwai la annahiya wacce take hani, kamar yadda za mu gani a cikin wannan darasi. To, mun yi bayanin wannan a wato al-mabni da al-mu'rab min al-af'al a darussan da suka gabata, har muka yi bayani akan al-fi'l al-amr. To abin da nake so na ɗan yi tsokaci akai shine wannan ɓangaren al-majzum. Fi'il mudari yakan kasance ana yi masa jazama, wato ana masa sukun idan ya kasance wato ai sabaqathu ihda adawatil jazm, ɗaya daga cikin wato al'adawatul jazm suka shige shi. Su kuma adawatul jazm su ne kamar haka: akwai lam, akwai lamma, akwai lamul amri, akwai kuma ma la annahiya. To ga wannan ita ce mahallin shahid, la annahiya.
La annahiya idan ta shiga cikin fi'ili mudari'i tana sa ya zama wato majzumi, kamar ka ce la ta'akul, kaga ba za ka ce la ta'akulu, sai dai ka ce la ta'akul, sai dai kai jazama. Idan kuma wato fi'ilin ya kasance ɗaya ne daga cikin me al-af'alul khamsa, yaf'aluna, taf'aluna, yaf'alani, taf'alani, taf'alina, to shi kuma ya ake mai jazama shine sai a cire wannan nuni ɗin ta ƙarshe. La taf'alu, la ta'kulu, la tashrabu, kaga an cire nunin ɗin ta ƙarshe. To shine. Idan kuma harafin fi'ili ne wato wanda yake da harful illa, wato wanda ya ƙare da alif ko ya ko waw, shi kuma abin da ake yi shine a goge wannan harafin illa. La taqdi, kaga taqdi, la taqdi, sai a cire ya ɗin. Wannan kenan. Sai at-ta'ajjub. A darasin da ya gabata shi ma mun yi bayani sosai akan at-ta'ajjub. Muka ce ai shi uslubun ne ya dullu ala dahshati wal istighrab, wani salon zance ne wanda yake nuni akan burgewa da kuma mamaki. Litta'ajjub sighatani, muka ce yana da sigogi guda biyu ta'ajjub. Akwai sama'iyya wadda ake ji, wacce ba ta da wani hukunci da za a ɗora ta, akwai kuma akwai qiyasiyya wanda ake musu qiyasi akan wani hukunci. Muka ce sama'iyya fala qa'idatu laha yuqasu alaiha, ba ta da ƙa'idar da ake wato yi mata qiyasi akai, a ce ai ga ƙa'idar da take bi, don haka idan za a faɗa sai a yi gini akan wannan ƙa'idar, to ita ba ta da shi. Misali subhanallah, subhanallah ba za ka ce ai ga ƙa'ida ba. In ka ga abu ya burge ka za ka iya cewa, ko ka ga abin ban mamaki za ka cewa subhanallah. Akwai kuma ƙiyasiyya wanda kuma suke wato za a iya musu ƙiyasi, za a iya cewa to ga ƙa'idar da suke bi. Muka ce yana da siga guda biyu, akwai ma af'ala, akwai kuma af'il bihi. Ma af'ala da kuma af'il bihi. Wannan shine a taƙaice at-ta'ajjub. Akwai qiyasiyya, akwai sama'iyya. Qiyasiyya sun rabu gida biyu, ma af'ala da kuma af'il bihi. A darasin da ya gabata mun yi bayani sosai akan ma af'ala, kuma a wannan darasi shi dai wannan siga ita dai malam ya ƙara kawowa. To alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da karatu, sai a saurare mu. Assalamu alaikum.
Haƙƙin auratayya kashi na biyar, haƙƙin mata akan mijinta. Kamar yadda ya gabata a kashi na huɗu, mace tana da haƙƙoƙi kashi biyu akan mijinta. Na farko haƙƙoƙi wanda ya danganci dukiya, da kuma na biyu haƙƙoƙin da ba na dukiya ba. A wannan kashin za mu yi magana ne akan haƙƙoƙin da ba na dukiya ba. Mafi girman haƙƙoƙin mace akan mijinta shine kyakkyawar zamantakewa da kyautata da su da alheri. Sa'annan idan kun ƙi su, to akwai tsammanin ku ƙi wani abu, alhali kuwa Allah ya sanya wani alheri mai yawa a cikinsa. Kyakkyawar zamantakewa ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Na ɗaya, jurewa cutarwarta. Ya zo a cikin hadisi daga Abu Huraira ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ku yi neman wasiya ga mata, domin ita mace an halicce ta ne daga haƙarƙari, kuma mafi lanƙwashewar haƙarƙari shine na sama. Idan ka je don ka miƙar da shi sai ka karya shi, idan ka rabu da shi ba zai gushe ba a lanƙwashewarsa. To ku nemi wasici na haƙuri ga mata. Na biyu, yi mata wasa da tausasa mata da bata dariya. A cikin hadisin Jabir, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da shi, baka auri budurwa ba, ka yi mata wasa ta yi maka wasa, ka bata dariya ta baka dariya. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Na uku, a nisanci bugun fuska yayin daidaita. Ya zo a cikin hadisin Muawiya al-Qushayri, Allah ya yarda da shi, yayin da ya tambaya akan haƙƙin mata, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da shi, kada ka bugi fuska. Wannan hadisi Ahmad da Abu Dawud ne suka fitar da shi.
Na huɗu, nisantar zagi da cin mutunci. A dai hadisin Mu'awiya al-Qushayri, Allah ya yarda da shi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kuma kar ka munana, wato kar ka kira ta mummuna. Na biyar, koyar da ita abin da take buƙata na al'amarin addininta ko kuma a bata damar zuwa koyo, matuƙar babu ɓarna da ake gudu. Na shida, adalci tsakanin mata wurin ciyarwa da kwanciya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya kasance yana da mata biyu sai ya karkata ga ɗayarsu, zai zo ranar alkiyama rabin jikinsa a shanye. Wannan hadisi Ahmad da Abu Dawud ne suka fitar da shi. Na bakwai, rashin munana mata zato. Ya zo a cikin hadisin Imamu Muslim daga Jabir, Allah ya yarda da shi, ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi hani ga mutum ya dirar wa iyalansa cikin dare yana mai neman kama su da cin amana ko yana neman laifinsu. Yin hakan yana sanya aminci da yarda da kai a zuciyar matar, yana kuma kare mata karamcinta da ƙaunar juna tsakaninta da mijinta.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga wannan hutun rabin lokaci. Za mu shiga cikin darasi. Malam ya ce ad-darsul khamis ashar, darasi na 15. Al-mudarris: aina tadhhabu ya Aba Bakar? Mun tuna abu min asma'ul khamsa, da haka shi yasa ana aka ce ya Aba Bakar. Abubakar, kaga a nan da yake marfu' ne sai ya zama Abubakar. Azhabu ila al-mudiri. Al-mudarris: la takhruj min al-fasl al-an. Kaga la takhruj, la annahiya tana me? Tana ba da umarni kuma tana shiga ne cikin fi'ili mudari'i. La takhruj min al-fasl al-an, kada ka fita daga aji yanzu. Kaga yadda muka ce majzum za a yi mai jazama. Izhab fi'il al-amr, izhab ilayhi shi ma majzum. Izhab ilayhi ba'da ad-dars, ka je wurin shi bayan darasi. Humayun: ya Ustaz, ana talibun jadid, aina ajlis? A ajlisu huna amamak? Ce a ina zan zauna? Na zauna a nan a gabanka? Almudarris: la, la tajlis huna, la tajlis huna. Hadha maq'adu Hisham wa huwa ghaibun al-yawm. Maq'ad shine wurin zama. Yace wannan wurin zama Hisham ne, yau bai zo ba. Ghaib shine wanda wato yayi fashi, wanda baya nan. Ghaib wanda baya nan. Ijlis hunaka khalfa Hamid. Khalfa kaga muka ce wannan zarfu ne na makan, shi yasa zarfu makan dama shi ko da yaushe fataha ne da shi. Khalfa, amama kuma ya zo ya shiga, shi ma yana daga cikin mai majrurat, shi yasa Hamid ta zama mai sukun, shi yasa ya zama khalfa ta zama wato majrur. Khalfa Hamidin, ka gani Hamidin saboda wannan shigowar khalfa da ta shigo a gabanin Hamid din. Bashir: a akhudhu hadhihi ad-dafatir ya Ustaz? A akhudhu hadhihi ad-dafatir. Wannan ma za mu ga hukuncin tambaya yake, wannan hamzatul istifham ne. Akhudhu kuma wannan an samu gamuwar alif da alif ne, tunda shi akhadha kaga ya fara ne da alif, kuma wanda yake magana zai ce a akhudhu. Kaga da wani ne ya ɗauka za a ce ta'khudhu, idan wasu ne za a ce, idan wani ne za a ce ya akhudhu, za a sami ya. To amma mai magana dama alif ake sawa, sai ya ce kamar yadda zaka ce ashrabu, kaga alif kasa ashrabu. To amma kuma ga alif, ga kuma alif ɗin asalin kalmar a akhudhu. To ba za ka ce a akhudhu, a akhudhu hadhihi dafatir ya Ustaz. Wannan a akhudhu ɗin ya zama gwaranci, don haka sai ɗayar sai ta shiga, sai a ɗanyi wannan jan, shine aka sa wannan jan. A akhudhu hadhihi dafatir ya Ustaz. المدرس: لا، لا تأخذها. ينظر في الدفتر, wato yana duban littafin, sai ya ce ya Abdurrahman, la taktub al-ajwibata bil qalam al-ahmar. La taktub, ka rubuta, al-ajwiba amsoshi, bil qalam al-ahmar, ahmar ja, wato kakka rubuta amsoshi da jan biro, da jan alƙalami. Al-mudarrisu huwa alladhi yaktubu bil qalam al-ahmar, ce malami shine yake rubutu da jan alƙalami. Faisal: انظر إلى هذه المجلة يا أستاذ. انظر إلى هذه المجلة يا أستاذ.
Ma ajmalaha, ma ajmalaha fi'il ta'ajjub. Unzur, wato yi duba zuwa wannan mujalla ya malam. المدرس: لا تقرأ المجلات في الفصل يا فيصل. لا تقرأ المجلة، kaga wannan sukun al sukun iltiqa'u sakinain, sai a ce لا تقرأ المجلات في الفصل يا فيصل. فيصل: ما أقرأ هذه المجلة الآن. ما أقرأ، kaga wannan nafi ne, ana korewa. ما أقرأ هذه المجلة الآن، إنما أنظر إلى الصور التي فيها. Ma ana korewa, amma ita ma korewar ana yi ne idan wato aikin yana afkuwa ne yanzu, kamar yadda za mu gani a cikin tamarin. Malam ya kawo ƙarin bayani, ya ce ba na karanta mujallar yanzu, kawai dai ina duba. Innama, kawai dai, anzuru, ina duba ne, ila suwarin lati fiha, a cikin surorin da suke a ciki, hotuna da suke a cikinta. Hamza: a aftahul baba ya Ustaz? A hamzatul istifham, aftahu, ina buɗewa. A aftahul baba ya Ustaz? Na buɗe ƙofa ya malam? Yakadul jarasu yarin, yakadul jarasu yarinnu. Yakadu, kaga kamar yadda muka ce kada wa akhawatuha, aljaras kaga yarfa'ul me? Yarfa'ul mubtada. Aljaras shine me? Mubtada. Shi yasa aka ce aljarasu, yakadul jarasu yarinnu. To kaga kamar yadda muka ce shi nau'i na khabar na kada ko da yaushe yana zuwa ne a matsayin jumla fi'iliya. Yarinnu wannan ai jumla ta fi'iliya, shi yasa aka ce wannan jumla fi'iliya ce fi mahalli nasabi khabaru kada, fi mahalli nasab khabaru kada, a wurin da ya kamata a yi nasabar kabarin kada. Almudarris: la taftahil bab al'an, la taftahil bab al'an. Kaga dai yadda ya kamata a ce la taftah, to amma an sami mai iltiqa'u sakinain, shi yasa ya zama la taftahil bab al'an, ka buɗe ƙofa yanzu. At-tamarin. At-tamrin al-awwal: sahih ma yali, ka gyara abin da ke tafe duba da abin da aka karanta a darasi. Abubakarin ma'ahu mujalla, shi ɗin ne, haka ne, sai a gyara. Faisal talibun jadidun. Bashirun kataba al-ajwibata bil qalam al-ahmar. Hamzatu ghaibun al-yawm. Na biyu, iqra ma yali, a karanta abin da ke tafe. Tazhabu, ka gani, amma kuma in za a kore sai a ce la tazhab bisukun. Taktubu, la taktub. Tashrabu, la tashrab. Ya Musa, anta maridun, fala takhruj min albayti wala tazhab ila almadrasati wala tal'ab fi shari'i. Ashari, titi. Ce ya Musa, kai baka da lafiya, na kakka fita daga gida, kak kuma ka je makaranta, sannan kakka yi wasa akan hanya. La tajlus fi tariqi, iftahi nafidata wala taftahi albaba. Mun faɗi dalilin da yasa ya zama iftahi. La tadhak fi alfasli, la ta'kul fi shari', la takzib, la tahliq lihyatak. Lihya, gemu, aka ce kakka aske gemunka. La tas'alni hada su'al, kaga la tas'al ni kuma wanda ake magana shine maf'ulun bihi. La tas'alni hada su'al. La tadrib zamilak. Qala Ibrahim alayhi salam li abihi: ya abati la ta'budi ash-shaytana. Shi yasa aka ce la ta'budi ash-shaytana, kama ja'a fi surati Maryam. Adkhil la an-nahiya ala al-af'al al-atiya wadbut awakhiraha. Aka ce ka shigar da la annahiya akan waɗannan af'al kuma ka ringa lura da ƙarshenta. Tadkhulu, zaka ce me? La tadkhul, abin da ake so kenan. Tasma'u, la tasma'. Tanzilu, la tanzil. Taqtulu, la taqtul. Sai a ƙarasa sauran. Na huɗu aka ce ta'ammal ma yali. Ya Ahmadu, la tadhhab. Ya Maryamu, la tazhabi. La tazhabi, yanda abin yake kenan. Wannan haka za a bashi tazhabi idan ita take aikin, kuma ko da ka kore za dai ka ce la tazhabi, ba za ka ce la tazhabi, a'a, sai dai ka ce la tazhabi. Ikhwan, ya ikhwanu, la tazhabu. Wannan min al-af'al al-khamsa, tazhabuna, yazhabuna. Kaga tazhabuna min al-af'al al-khamsa, shi yasa da aka zo sai aka yi mai hazafin nuni, Saboda me? Majzum. Da haka ya ikhwanu la tazhabu. Amma mata, ya akhawat la tazhabna. Kaga ba a me ba a hazafin nunin niswa ba, wannan sukun ɗin kuma dama haka yake. Da haka kaga shi na mace baya canjawa. Namiji in aka yi nahayi, idan mufrad ne zai ɗau sukun jazama, idan kuma min al-af'al al-khamsa na jam'i ne, kaga za a yi mai hazafin nuni. أكمل الجمل الآتية بوضع فعل مضارع مناسب مسبوق بلا الناهية في الأماكن الخالية. Aka ce a ƙarasa cike wannan jumloli da suke tafe ta hanyar sanya fi'ili mudari'i da ya dace wanda yake wato la annahiya ta gabace shi a cikin waɗannan wuraren da suke filaye. Ya Zainabu la taftahin nafiza, la taftahin nafiza, akwai ya saboda ana magana ne akan mace, la taftahin nafiza. Ya ayyuhan nasu la ta'budu shaytana, la ta'budu ash-shaytana, la ta'buduna, kakkace la ta'buduna, kuskure ne, kar ki ce la ta'buduna, sai dai ki ce la ta'budu shaytana, hadafun nun. Ya akhawati, ya ku ƴan uwana, ƙannena ne ko yayyena. To nan kaga ana maganar gurfa, kuma ana maganar kuma almiknasa, almiknasa tsintsiya, alqadima tsohuwar tsintsiya. To ana maganar mai shara kenan. Kuma menene shara? Idan namiji ne za a ce yaknusu, idan mace ce taknus, idan mata ne yaknusna. Kaga ya akhawati la taknusna gurfati bil miknasati alqadima, kakku share ɗakina da tsohuwar tsintsiya. Ya walad la tanam fil fasl, kakkai bacci a aji. Ko la ta'kul fil fasli, kakka ci abinci a aji. Ko la tashrab fil fasli. Fi'ili dai da ya dace ya kamata a sa duba da yanayin ginin jumlar. Sauran ma ɗalibai sai su ƙarasa ya banati la tashrabna ma'an baridan, kar ku sha ruwa mai sanyi. Ta'ammal ma yali, aka ce a yi la'akari da abin da yake tafe. La mun ga annahiya, mun ga kuma annafiya. La annafiya. To wacce ce la annafiya? Mu duba mu ga bambancin. Wacce take korewa kenan, ba wacce take hani ba. La annafiya, la annafiya ita ce ɗaya daga cikin wato harafan da suke kama da laisa a wurin ma'ana. Ga misalinta. Lima la ta'kulu ya akhi, lima la ta'kulu ya akhi. Wannan tana kore rashin cin sa ne, ba wai cewa take me kakkaci ba. Lima la ta'kulu, me yasa baka cin abincin ya kai dan uwana? Lima la ta'kulu ya akhi. Ala tadhhabu ila al-mal'ab, ala tadhhabu ila al-mal'ab, ba ka je wurin wasa ba? Kaga an kore zuwa ne ta hanyar siga ta tambaya. A nan kuma muna da la'an nahiya wacce take hani ne gaba ɗaya. La'an nahiyan nan misali shine la ta'kul hadha ya akhi, kakkaci wannan ya kai dan uwana. To kaga bambanci, lima la ta'kul ya akhi, ita wannan ta zo a sigar tambaya, lima la ta'kul ya akhi, me yasa ba za ka ci ba ya kai dan uwana? Nan kuma la ta'kul hadha ya akhi, la ta'kul hadha ya akhi, kada ka ci wannan ya kai dan uwana. Wannan kaga hani ne. La tadhhab ila al-mal'ab. Ta'ammal ma yali, aka ce a lura da wannan abin da ke tafiya. Huwa yaktubu, anta taktubu, ana aktubu. Kaga kataba shine wato ainihin asalin kalmar kataba, farkonta kafun ba alifun ba. Don haka babu matsala in za a yi magana za a ce yaktubu shi, taktubu kai ko ke, aktubu ni. To tunda haka ne alif ake sawa idan mai magana yana so ya faɗi wato ainihin fi'ili mudari'i da ya shafe shi. Kaga kenan idan muka sami kalmar da take ta fara da alif, akala, idan za a ce shi yana ci sai a ce mai huwa ya akulu, anta ta'kulu. Amma za a ce mai ana a akulu, a akulu, alif ɗin za a mayar da ita mai sukun, a akulu. To kaga shine nace in ka ce a akulu ka yi gwaranci, sai ka ce akulu, ana akulu, akulu. Wannan shine fusha, fasahar zance. Ba ka ce ana akulu ba, ana akulu. Huwa ya akhudhu, kaga akhadha shine asalin kalmar, huwa ya akhudhu, anta ta'khudhu, ana a'khudhu, sai dai ka ce me ana akhudhu. Ta'ammal al-jumal al-atiya. Fataha Zakariya al-baba wa kada yakhruj. Kada.
Kada yakhruj, dab yake, wato ya kusa fita, ya buɗe ƙofa ya kusa fita. Qala Usmanu lil mudir: rafa'a Yusuf yadahu wa kada yadribuni. Yusuf ya ɗaga hannunsa ya ma kusa dukana, dab yake da ya dake ni. Inqalabat sayyaratu Hamidin wa kada yamutu. Wato motar Hamid ta juya, ta kifa kenan, kuma daf yake ya kusa mutuwa, shine kada ya mutu, ya kusa mutuwa. Darabatil mudiratu Su'ada fakadat tabki. Malama daraktar ta daki Su'ad, ta kusa yin kuka. Daraba tifli nazarati bil asa wa kada yaksiruha. Wato ɗana ya daki gilashin idona da wato ainihin al'asa, sanda, ya kuma kusa ya karya ta. Sai ba wannan kada ta zo a siga ta me? Fi'ili almadi. To idan kuma ta zo a siga ta fi'ili almudari'i, duk dai hukuncin ɗaya ne. As-sa'atu al'ana al-wahida. Yakadu al-mudiru yakhruj. Yakadu al-mudiru yakhruj. Yakadu al-imamu yarka'u. Kaga yarka'u, yakhruju, duka jumla ce fi'iliya. Yakadu al-jarasu yarinnu. Lima darabta hadha al-walad ya Ali? Huwa yakadu yabki. Shi ya kusa ya kuka. Saboda me ka daki wannan yaron ya kai Ali? Ya kusa ya kuka. Ta'ammal ma yali. Ana la ashrabu al-qahwa. Ana ma ashrabu al-qahwata al'an. Kaga idan kai amfani da la wurin korewa, ana la ashrabul qahwa, ni ba na shan kofi, ka korewa kanka shan kofi. Wannan la ce me? Annafiya, ta korewa. Amma a nan da ka ce ana ma ashrabul qahwata al'an, an yi amfani da ma saboda a kore me? Wato ainihin fi'ilin, amma yanzu, alhal yanzu, shine aka ce ma a nan ma tukhallisul mudari'a lil hal, tana wato ainihin kore wannan fi'ili mudari'i yanzu a halin da ake magana. Ni yanzu ne ba na shan wato kofi, amma nan ba na shan kofi zai iya yiwuwa har abada ko dindindin ko tun tana tala. Amma a nan yanzu ne ba na shan kofi, ko da safe ne baya son ya sha, ko da daddare ne in ya sha za ta hana shi bacci. Shine ya ce ana ma ashrabul qahwata al'an. Nahnu la nal'abu qurratal qadam, mu ba ma wato wasan ƙwallon ƙafa kwata-kwata kenan. Amma nan da suka ce nahnu ma nal'abu qurratal qadam al'an, mu ba ma wasan ƙwallon ƙafa yanzu, kamar ko kiran shi aka yi a waya ake so a ji wani irin wasan suke, sai ce mu dai yanzu ba wasan ƙwallon ƙafa muke ba. Huwa la yaqra'u suhuf, huwa ma yaqra'u sahifata al'an. Ta'ammal ma yali. Hamidun tawil, ma atwala Hamid. Hadhihi sayyaratun jamilatun, ma ajmala hadhihi sayyarata. Huwa tawilun, ma atwalahu. Hiya saghiratun, ma asgharaha. Wannan mun yi bayani sosai a darasin da suka gabata akan fi'ilut ta'ajjub, mun san kuma hukunce-hukuncen. Uktub al-jumal al-atiya musta'milan fi'il at-ta'ajjub. Aka ce a rubuta wannan jumloli da suke tafiya amfani da fi'ili na ta'ajjub. Unzuru ila ha'ula'i at-tullab al-judud, hum kathirun. Suna da yawa, to sai aka jawo hum kathirun. Na haka za mu ce me? Ma aktharuhum. Unzuru ila hadhihi as-sayyara, hiya jamilatun, ma ajmalaha. Huwa faqirun, ma afqarahu. Ara'aita dhaka al-bayt, huwa saghirun, ay ma asgharahu. Al-kalimat al-jadida wanda muka tarar a wannan darasi: maq'adun, jam'i maqa'id. Maq'ad wurin zama, maqa'id jam'i. Ya abati, ya mahaifina, ai ba'ana ya abi. Fi athna'i, a tsakiyar abu, shine wato fi asna'il akal ko fi asna'il kalam, a cikin tsakiyar yin magana wani ya shigo. Dakala Muhammad wa Hamidun fi asna'il kalam. Muhammad ya shigo, Aminu Hamid yana tsakiyar yin magana, shine athna, tsakiya, wato ainihin abin cikin yin aikin aka samu mutum. Kazaba, ya yi ƙarya. Yakzibu, yana ƙarya. Inqalaba, ya kifa ko ya juya. Yanqalibu, ya kifa, yana kifawa ko yana juyawa. Baka, ya yi kuka. Yabki, yana kuka. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan darasi. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure Allah ya gafarta min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.